Ya tambayoyi da yawa, tabarakallah. Wannan ya ce mutum ne ya ce wa iyalinsa ya rabu da ita kamar yadda ya rabu da nonon mahaifiyansa. Shin wannan saki uku ne? To idan ya nufi saki da shi. Idan ya nufi saki, saki ne. Idan kuma ya nufi zihari, to zihari ne, zai kafaran shiga kafaran can a cikin suratul mujadala mun sani. Wato dai yana nufin yana buƙatan bayani me yake nufi da wannan magana. Sai dai na ce na rabu, to rabuwa shi saki ne, to amma kaga da ya bada misali da wancan, to shine zai buƙaci ya zama kila kaman zihari yake nufi da shi, irin wancan anti alayya ka zahri ummi din. Wannan ya ce akwai adadin abin da mutum zai sace kafin a cire masa hannu. Ai mun faɗa jiya, rubu dinar, rubu dinar. Ko da yake wannan dai shine kaulin a'imma al-a'immatul arba'a, saboda haka bar mu tsaya akan wannan din kawai. Rubu dinar idan a dirhami ne to maganganu da yawa, wasu ce dirhami 10, wasu ce dirhami 2, wato dai maganganu ne da yawa. To amma dai a wannan shine. Shi kuma hadisin Allah ya la'anci ɓarawo yana sace alhablata fatutta yaduhu wa yasruqu albaydata fatutta yaduhu. Malamai suna da abin da suka fassara baidata da hablata a cikin hadisin, ba zahirin wanda aka fi sani. Wannan ya ce an ba shi iyali, wata an sa masu rana, amma akwai saɓani tsakaninsu, ba su waya. Iyayensa sun ce dole sai ya koma wajenta, shi kuma ba ta mutunta shi. To sai a yi ta addu'a Allah ya zaɓi abin da ya fi alkhairi. Ya ce mun zo masallaci sai muka tara ana tarawih, za mu iya yin jami'i isha'i ba ta basu riga sun yi isha'i ba kenan sosai. Za ku yi isha'i sannan ku zo ku bi tarawih. A ko da yake wasu na ganin kuka bi raka'a huɗu a tarawih da niyyar isha'i kun sami isha. Wannan ko ya ce an ce mace idan tana jin kiɗa kuma tana barin kanta a buɗe aljannu za su shiga mata. To har da kiɗan da aka ambaci sunan Allah? Ai kiɗa duka kiɗa ne. Kiɗa duka kiɗa ne. Illa a ambatan sunan Allah matsayinsa daban, kiɗa matsayinsa daban. In dai haramtaccen kiɗa ne, ko da me aka haɗa aka yi shi sunan shi haramtaccen kiɗa. In kuma kiɗan da ba haramtacce ba ne sunan shi kiɗan da ba haramtacce ba. So kiɗa akwai haramtacce, akwai a ganin wasu malamai wanda ba haramtacce ba. Shine kamar dufuf. A ko kuma kawai in ce akwai haramtacce akwai wanda ba haramtacce ba. Yawancin waɗannan kaɗe-kaɗe da ake yi na zamanin nan duka haramtattu ne. To sa su cikin wani abu mai kyau a yi su tare da zikirin Allah ko kaza ko makamancin wannan ba zai halatta su ba. Ba zai halatta su ba. Ko da yake a cikin malamai akwai wanda suke ganin cewa kuma ba haram din ba ne. Amma dai kaulin su mai rauni ne, marjuhi ne. Wani yana tambayan menene tabbacin magana akan karatu a zuciya da motsa baki. Shine karatu a zuciya. In ba ka yi ba haka ba ai bai zama karatu, ya zama tunani. Ko? In za ka yi karatu a zuciya amma baka motsa harshenka, ai ya zama tunani ba karatu ba. Dole ka motsa harshe sannan ya zama karatu. Mutum ne yake cikin masallaci ana jam'in juma'a, an yi raka'a ta farko sai alolansa ta kare. Sai ya je ya jaddada alola. In ya sami abin da ya samu shikenan. In bai samu ba yana da ladan juma'a sai ya azahar. Ko? Sai ya dawo ya sallan azahar, yana da ladansa ta juma'a. Ya ce wani malami ya ce zai ci gaba da, to da ban na karanta wannan da ban ma yi saurin ba da amsa ba. Zai ci gaba da sallarsa haka nan. Ba matsala. To ban sani ba, ban san wannan karatu. Mutum ne ya ce mutum ya rasu yana da mata amma bai haihu da ita ba, amma yana da yara da wata wadda suka rabu. Menene gadon ita wadda ke tare da shi? Ai dama ita ce kaɗai ke da gado, sai dai in wacce suka rabun Bata gama idda ba. Ko sun rabu bata gama idda ba ce ita ma, sannan ya rasu. To wannan shine su biyu suna da gado, amma ba haka ba ai wannan matan ita kaɗai ce take da gadon sa, kuma wannan ai bayyananne ne, kowa ya san sumuni ne, fard ne, Allah ne ya faɗa. Ko walahunna rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna thumunu tusuna biha aw dainin. A wannan ya ce idan ka bi jam'i liman ya kasance yayi ruku raka'a, yayi ƙarin raka'a, maimakon huɗu sai yayi biyar, kai kuma ka rasa raka'a ɗaya ce. To dan an sallame sallah za ka yi ramako ne ko shikenan tunda yayi raka'a biyar kai ma ka yi huɗu shikenan sallar ka ta yi? To ai khamisatul imami bai halatta ma ka bi shi ba. Khamisatul imam in kai ka tabbatar khamisatuhu ne, in ya tashi wajen ɗaukacin malamai in ka bi shi ma alhali ka san raka'arsa ta biyar ce baka da sallah. Ko dole za ka bar shi in kai mashi aka yi mashi tasbihi aka yi mashi tasbihi bai dawo ba, to za ku jira shi in ya dawo ya idar da sallah ya sallama sai ku yi sallama. A don haka kai ma ba za ka bi shi ba, za ka zauna in ya dawo ya sallama sai ka rama, tunda kai wajibin ka ramawa ne. Wani ya ce akwai hadisin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da jikarsa a hannu sallallahu alaihi wasallam, a hannunsa mai albarka. Don Allah kai mana ƙarin bayani. Lallai haka ne, yayi sallah da ƴar Sayyidatuna Zainab ko sallallahu alaihi wasallam, yana sa ta nan idan ya miƙe sallallahu alaihi wasallam, idan zai yi sujada sai ya sauke ta ya aje ta, in ya taso sai ya ɗauke ta ya maida ta sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya ce shi mai siyar da mota ne, ina halaccin a bashi mota ya ƙara ribansa, in an biya ya cire ribansa ya kawai mai mota uwar kuɗinsa? A'a, bai halatta ba, sai dai idan kai ka saya ne wajen mai mota, amma in dai ya baka ne ga ta nan ka ƙara abin da kake so ka je ka siyar ka cire naka ka kawo min nawa. A'a, sai dai ka je ka sayar kana da percentage kaza, ko ka je ka sayar a ƙara naira kaza, misali ya zama dai agreement ne, amma ga ta nan na baka ka je kai kuma sai yanda ka sayar, yanda ka sayar ka cire ka dawo min da ni kuɗi na. A'a, ba a haka, ba a haka, sai dai a bashi percentage ko a bashi qadr muayyan, za a ƙara maka naira kaza naka ne a kai, ko duk yanda ka siyar ɗaya bisa kaza naka ne, wannan ba laifi. Kai. A wannan yana tambayan menene ingancin salatu tasbih. Kawai ya ɗauka ta inganta dan Allah, maganganu ne ake ta yi saɓani kala kala, amma dai ya ɗauka ta inganta musamman cikin fadailul a'mal. Wannan sannan tambayar shi na biyu ya ce bara kuɗinsa sun kai nisabin zakka amma sun ƙare, yanzu kuma ina sa ran zan samu wasu kafin Ramadan ya ƙare, shin wanda zan samu zan fitar musu da zakka? Wato abin da yake nufi, ya kai fara yin zakka, ya kai fara yin zakka a bara, in na fahimci tambayansa. Misali muƙaddara naira miliyan 2 ne abin da ake fara zakka da shi. Kafin bana yana shago yana kasuwanci, sai dukiyansa ya koma naira 1,000 muƙaddara, ko 10,000. Saura kwana ɗaya miliyan biyunsa da suka haɗu suka kai kuɗin zakka su shekara, sai ya sami miliyan 4. Zai fitar wa miliyan 4 da 10,000 zakka. Ina fatan mun fahimta. Sai Allah ya gane. Ya ce an bana ba su scholarship na gwamnati na karatu na tsawon shekaru, zai karatu a hannun shi. Ya halatta ya juya kuɗin kamar a business? Sannan a shari'ance idan suka shekara dole sai an fidda masu zakka? Maganan zakka ba dole ba ne, saboda kuɗi ne na wani abu, kamar in kuɗin makaranta ne Kuɗi ne na wani abu da wani manufa nasu, wanda in sun zo zaka mai kai ma masu shi, zaka ba masu shi abinsu. Sai dai wanda yake naka ne. Idan ya zama naka ne ka mallake shi, to wannan daban. Amma shi na makaranta, wannan kuɗin makaranta ne. Maganan yin kasuwanci da su, gaskiya ban sani ba, akwai shubuha a ciki. Idan naka ne, za ka yi kasuwanci da abinka, amma idan na makaranta ne, ba za ka yi kasuwanci da kuɗin makaranta ba da consent ɗin makarantan ba, domin abin da ya faru da su, duk da kai ne bamin, amma dai ba abin da ya kamata ba ne. Allahu alam, ban san tsarin scholarship ba. Ni tun da na fara karatu har na gama ba taɓa bani ko naira ɗaya ba. Sai dai ƙasar da na je ne karatu kila su su bani, amma ni a Nigeria, so ban san ya ake bada scholarship ba a Nigeria, ban sani ba. So Allahu alam, ban san wannan ba. Amma idan har kuɗin da ake bayarwa ɗin an ba mutum ne, nashi ne, ya shiga hannunsa, yana da zaɓin inda zai je ya yi karatu, ba sai ya biya wannan kuɗin duka ba. Misali, an ba shi naira miliyan 10, yana da zaɓi ya je ya karatu a makarantar da zai biya miliyan 1 ko 2, kuma sannan yana hannunsa, to wannan kuɗin shi ne, in sun shekara zai musu zakka. Amma idan kuɗin makaranta ne, an yi lissafi, ok, kuɗin makarantar ka kaza ne, to gashi zaka je ka biya, to wannan kaga ai ba naka bane, na makaranta ne, don haka biyan makaranta abin su za a yi. Wannan ya ce, wanne ne fi dacewa da mutum ya bada zakka ga talakawa da hannunsa da kuma ya kai masallaci? Mafi dacewa ka bayar da kanka, ka bayar da hannunka. Amma idan ya zama akwai tsararren tsari da ka yarda da shi a masallacin, to mafi dacewa a kai masallaci. Kai zai da bayarwa zakka kawai nan zama biyar ko dubu su ma 2,000 ake bayarwa, ko ƙasa da haka ma, ko dubu goma goma. Gaskiya ka kyauta, Allah ya saka da alkhairi saboda yawan mabukata, amma ba zai canza abu da yawa ba. Duka waɗanda ka ba mafi yawa bayan kwana 10 in ya kai za su dawo yadda suke lokacin da ka ba su, sai dai in sun karɓi na wannan, sun karɓi na wannan. Don haka mu muna goyon baya da ƙarfi cewan ko da babu commissions na zakka a garuruwa, mu tsakaninmu mu riƙa haɗawa, muna tsarawa, ok, wane da wane da wane da wane, garin nan akwai attajirai 10, akwai talakawa 1000 misali. Maimakon kowane attajiri ya zo ya raba, zaɓi talakawa ya raba ma wasu, wasu samu, wasu ba samu ba, da attajiran nan za su zo su haɗu, in ma ba za su haɗa kuɗin gaba ɗaya waje ɗaya, sannan su zaɓi wanda za su ba. Ƙila a yi lura da buƙata, a lura da wanda in an bashi zai zama ƙila dalilin da shi ma zai amfana ko ya amfanar da wasu. A dai duba matakai, ƙila wani training aka ba su na musamman wanda suna buƙatan wani jari da za su fara sana'a da shi. Idan duk aka gama wannan, to ba laifi sai a ce to bari mu ware mutane kaza cikin dubun nan a ba su bana, baɗi kuma wasu daban za a ba. Duka mu haɗa zakkan namu, a haɗa shi waje ɗaya, a raba wa waɗannan mutane 10 ɗin ko 20. Baɗi kuma inda rabo sai a ƙara raba ma wasu mutane 10 ko 20. Wannan kuma maganan kyautatawa na nafila daban, ba laifi kuma zakkanka, kamar yadda na saba faɗi kullum, idan zakkanka miliyan 10 ne zaka bayar, babu laifi ka raba shi biyu, ka ɗauki miliyan 5 misali, sai ka ba mutane biyar ko biyu ko haka ko ɗaya jari, tare da lura da wannan ka'ida. Ka ɗauki miliyan 5 kuma ka raba wa mutane 500 dubu goma goma, ba laifi. An sami duka biyun abin da ake nema. Masu buƙatan gaggawa a ɗan basu ɗan abin da za su je su cefane ranar su ji daɗi, sannan kuma wanda ake nufin gina al'umma shi ma a amfani da shi don gina mutane. A wannan Zakka, kamar yadda duka mun sani, yana cikin sha'air na addini wanda manufansu bayyananne ne, shine ƙarfafan sauran 'yan uwa wanda ba su da hali, domin watakila su ma kafin baɗi, ko watakila su ma su zama sun sami wani nau'i na wadatuwa. To amma hanyar da ake ƙaddamar da shi, duk da gaskiyan magana, akwai masu ƙoƙari matuƙa da gaske. Dan kai baka sani ba, dan kai baka san wane na ƙoƙari ba, ba shi yake nufin baya yi ba. Ko dan kai zakkansa bai shigo hannunka ba, ba shi yake nufin baya bayarwa kuma baya bayarwa da kyau ba. Kamar yadda na faɗi shekaran jiya ko kwana 3 da suka wuce, wasu irin ƙoƙari da nake ji daga wasu 'yan kasuwa attajirai, irin abin har ya wuce tunanin ɗan adam, abin da suke yi na tsari da kyautatawa a babin zakka ɗin nan. To amma lallai akwai buƙatan ƙara takninin shi ta yanda in so samu a kowane gari ya zama akwai sa'i. Idan ba mu da sa'i wanda muke tara wa zakka mu kai mashi, ya zama in a masallatai ne, in a mu'assasat ne, akwai amintattu. Dan kai ma ka san gwargwado in dai ka rayu kwana shekara ɗaya biyu, dan ba wajibinka kawai ka fitar da zakka ba ne, wajibinka ka fitar da zakka kuma ka tabbatar an yi yanda ya kamata da shi. To da yawa sun san wane ne, ba laifi ba ne in ka bayar, in ka zo ka kawo masallaci, ka dawo bayan sati ɗaya ko wata ɗaya ka ce a baka report na ya aka raba zakkan nan, balli abin da ya dace ne ma. Kuma in an baka report ɗin ma kai auditing, in so samu ka bibiya, idan duk wanda aka ba ya zama da lamban wayarsa, an ba wane ga lamban wayan shi, ga sa hannunsa. In so samu ka sa a bincike shi yaya, ko at random kai picking mutum huɗu biyar daga cikin waɗanda ka ba, aka ce maka an ba su, ka sa a kira su a waya, yaya masallaci kaza sun baka zakkan kaza, nawa suka baka, dan ka tabbatar abin da ya kamata, dan taimakon jihar da aka ɗaura wa amanan ne. Ƙasashe da yawa haka suke tsarinsu. Mawuyaci ne a yi zalunci da maganan zakka, saboda a tsare ne, a bayyane. Kila ma idan an gama rabawa za a yi publishing sunayen waɗanda suka amfana da bayanansu. Don haka abu ne a bayyane, amma ka zo a cikin lungu ka ba mutum, ka bar shi da imaninsa, kai ka fita haƙƙi tsakaninka da Allah. To amma kuma shi ya yayi a aikace, a aikace Allah ne mafi sani. Amma abin da nake gani daga irin waɗanda ake kaiwa zakka masallatai da sauransu da sunan araba, a aikace abin da yake faruwa wanda na gani, Allah kuma shi ya san wanda saura, waɗanda na gani a aikace, to gaskiya abin da ake bayarwa a yi ba a yi. Gaskiya. Da yawa daga ciki in an ba su ₦10 su raba wa mutane, to sai sun gyara aljihunsu da biyar tukuna. Sannan su zaɓi waɗanda suka ga dama su raba wa biyar. Da haka maganar zakka ya kamata, zakka sadaka ce ta wajibi, da haka babu wani laifi don bayyana ta. Wa da wa da wa aka ba, nawa nawa aka ba kowa a cikinsu. Karka ce ai malam mai tsoron Allah ne, ni ina faɗi, ina faɗi. Da yake kuma institutions ɗin da na sani kenan. In na faɗi haka zai ina da uzuri. Institutions ɗin da na sani kenan. Wuraren addini, kamar a ce masallaci, makarantan addini, irin waɗannan wuraren suna cikin wuraren da corruption ya fi yawa. Corruption ya fi yawa. Saboda mene? Saboda ba a auditing, ba a bibiya. Kawai ana zuwa a yi ai dan Allah ne, ka ɗan gina makaranta, ka ba anakallahu, ai dan Allah ka bayar, shi kuma yana can ya mai da wajen kamfani. Gaskiya waɗannan abubuwan suna buƙatan a duba su. Dan Allah ka yi na'am, amma ka taimake shi wanda ka sa a hannunsa ta hanyar ya san cewa shi ma akwai raqib, akwai wanda zai bibiye shi, ya tabbatar abin da aka sa a yin nan an yi. Idan ana wannan, to za a huta, za a huta. An baka ₦10, ka raba wa mutane 10 naira ɗaiɗai, ka raba wa mutane 10, ga sunayensu, ga list ɗinsu, ga lambobin wayansu. Shikenan. Wanda yake so ya bincika, ya je ya bincika.
Kai ka fita, ba laifi bane kai kuma baka wata ₦10 tsakaninka da wanda ya baka in ya so. Ka shiga cikin al'amili na alaiha. Dama cikin asnaf ɗin da ake ba zakka, malamai suka ce mabukata a ciki kawai na talauci na ainihi guda biyu ne kaɗai, alfukara wal masakin. Amma duka sauran condition ne, yanayi ne. So daga ba laifi kila ka shiga cikin al'amili na alaiha. Allah ubangiji ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، صل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أكرمك الله.